Fito ta tsaye ana ta tafa mata tana kuka, sannan ta fara cewa, ni ce matan nan da na ɗauki hannu na saka a aljihun rigar mijina da ke rataye. Ina neman abin da ban ajiye ba ko na bashi ajiya. Kwatsam ya tambaye ni, wani abu kika ajiye? Das. Ƙirjina ya buga, na shiga muzurai. Ban amsa masa ba, na tambaye shi, me kake nufi? Fuska ta amurtuke ya ce, kuɗina da nake ajiyewa suke ɓata tsawon lokaci. Wa yake sace min? Wa ka gani? Na tambaye shi. Ya ce, a'i. Ungo hannu yanke tun da na yi maka sata. Tabarmar kunya an ce da hauka ake naɗe ta. Daga nan na ɗau mummunan harshe ina furta masa. Ne masa tas har sai da ya dawo shi ke bada haƙuri. Muktar baya son rigima da hayaniya ko kaɗan. Bai dake ni ba, bai zage ni ba, ban kuma roƙe shi gafara ba. Ya fita cikin ɓacin rai a dalilin munanan maganganun da na gaya masa. Fitarsa kaina ya soma ciwo. Na ɗauko paracetamol na haɗiye da ruwa, sannan na samu guri na kwanta. Kukan ‘ya'yana Sadiya da Sadiq da suka dawo daga makaranta ya dame ni, sai faman jijjiga ni suke. Umarnin na yi motsi ko magana ya kau. Ana cikin haka Muktar ya dawo ya sami yara rungume da ni, sun kankame ni suna kuka. Me ya faru? Ya tambaye su. Umman Murce ta ƙi yin magana, suka amsa masa. A'i, a'i, ya kira ni. Ban amsa masa ba. Har yanzu fushin kike yi? Ban tanka ba. Ya taɓa ni. Nan na ji ya yi taslima yana kuka. Kana ya raba su da gangar jikina suka fita. Na zata mafarki nake yi. Na nemi na farka na kasa. Kai, rai ba bakin komai yake ba. Da wannan na samu tabbacin na bar gidan duniya. Wato na mutu. Ban nemi gafarar mijina ba, ban nemi gafarar mahalicci na ba. Kai cuna. Kankace kwabo gida ya cika. Wasu jugum, wasu na kuka. Har ko da kishiyata wacce ko da na mutu ba ma ga maciji bare gaisawa. Duk wanda ya ji labarin mutuwan nan tawa sai ya kaɗu. Ni kaina ban zaci zan mutu ba a ranar. Ban kawo ta ko kusa ba sam. Kada ku shafe ni da ƙarfi. Ni ke faɗar haka a sa'ilin da ake wanke gawata, sai dai kuma ba sa jina. Ana cikin haka na fara ganin sa'a na mutuwata, wato jerin mutanen da muka mutu a rana ɗaya, sa'a ɗaya da yau mu ba zai misalta ba. Maza da mata, baƙar fata, Turawa da Larabawa jibge a guri ɗaya. Abin da ka shuka shi za ka girba komai ƙanƙantarsa. Maganar jinsi ta kau, ayyukan mu ake duba. Ina ma a ce haka gidan duniya yake. Lahira ta ba ta kyau ba. Duk da yake na tsinci kaina a wani yanayi da ba a damu da ni mace ce ko namiji ba. Can na hango wata rai, ana ta na'am na'am da ita. Da ƙyar da jan gindi na matsa kusa da ita, kana na tambaya, baiwar Allah, ke kam ta yaya kika mutu ne? Ta ce zamanin da nake raye, mijina bai jin tsoron Allah. Ya ajiye ni cikin gida, ya bi ta matan banza, har ya ɗauko cutar ƙanjamau ya bani. Na kuka har ya ishe ni, na ƙara gaba wurin wata mata mai juna biyu, ita kuma hidima ake mata. Da ƙyar da jan gindi na matsa kusa da ita, kana na tambaya, ke kuma ta yaya kika mutu? Ta yi ajiyar zuciya ta ce, zamanin da nake raye, akwai wani ƙauye da mazaje ba sa kai matansu asibiti. Na yi gaba ina kuka. Wannan fa ɗan giya ta aura, wannan fa namijin duka ta aura, wannan fa ko oho ta aura, wannan fa fyaɗe aka yi mata. Na yi kuka har hawaye na ya kafe. Ga mata nan birjik, kowace da irin matsalar da ta fuskanta. Wata kuma auren tilas aka yi mata a tsakiyar wani zamani da 'ya'ya ke bijirewa iyayensu. Wasu kan sha guba, wasu su bi uwa duniya. Ba ta yi hakan ba, ta daɗaɗa wa iyayenta, ta haƙura, ta yarda da ƙaddara.
Ta ci gaba da zama da mijin da ba ta so cikin ƙunci. Duk da haka ta kyautata masa, ta yi masa biyayya, ta yi haƙuri da shi, ta kuma riƙe mutuncinsa. Ba ta almubazzaranci da dukiyarsa ko bayyanar da sirrinsa, ba ta ɗaga masa murya ko raina iyayensa. Ta kasance tana da kishiya, bata ƙi ta ba, bata kuma ƙullace ta ba. Aka suturta ni da farin likkafani, ina kwance a makara. Na jima ina ma a ce na koma duniya. ‘Ya'yana da kishiyata na ta kuka ana ba su haƙuri. Allah ya ji ƙanta, Allah ya gafarta mata. Waɗannan ne kaɗai kalaman da ke burge ni. Ƙofar gidanmu maƙil da jama'ar da ke jiran sallar gawa ta da raka ta kabari. Ana ta gaggawa, ni kuma ina mamaki yadda Muktar ya gagara a kai ni kabarina. Bayan an gama yi mini sallah sai makabarta inda tuni aka haƙa kabari, aka ɗauko ni, aka ajiye. Na fara jin kabari yana cewa, ya ke wannan baiwar Allah, duk abin da kika gani ke kika zo da shi. Yau za ki shiga gidan baƙin ciki, gidan ƙunci, gidan kunamu da macizai. Aka tallabo ni za a saka ni, ina ta ihu. Nan ne na tashi da ci ya zanin Kaduna. Muktar da mahaifiyarsa da Daraja, wato kishiyata, suka shigo hankalinsu a tashe. Lafiyarki kuwa? Suka tambaye ni. Ba ku ji abin da kabari yake faɗi ba? Suka shiga duban juna. Muktar ya ce, wanne kabari? Kin mutu ne? Mahaifiyarsa ta yi murmushi, ta ce mafarki ne. A'i ta dawo hayyacinta, nan ta soma kuka, sannan ta ce, na yi mafarki na mutu, lahirata ba ta yi kyau ba, na kuma tashi sahun matan da ke cin mutuncin mazajensu. Surukarta cike da mamaki ta ce, wani abu sai mafarki, matar da take samun yabo gun mijinta da kishiyarta, aljanna ce makomarta. Wannan mafarkin ya saɓa wa kyawawan halayenki. A'i ta kwashe labarin mafarkin ta ba su. Muktar ya yi ajiyar zuciya ya ce, tabbas wasu kan yi mafarki sun mutu, sai dai kuma ba wanda ya taɓa zuwa lahira ya dawo. Daraja ta ce haka ne fa, mafarkin nan tamkar wani gargaɗi ne, sai dai kuma na lura mata sun fi wahala. A'i ta ce, ko a zahiri haka abin yake. To, Allah shige mana gaba, in ji Daraja. Amin, in ji A'i. Daraja ta tashi ta je ta ɗora wa A'i ruwan zafi, ta dawo ta same ta a zaune, ta ce, anti, tashi ki wanka. Bayan da ta shiga wanka, Daraja ta ɗauko tsintsiya tana share ɗakin A'i. Duk inda ran Muktar yayi fari, shi kansa matan na burge shi. Kun ji yadda ake kishi, a burge miji ba a ƙuntata wa kishiya ba. Kawo ƙarshen karatun labarin aka soma tafawa marubuciyar da ke tsaye. Wani ya ce, tabɗi, za a kuwa iya samun kishiyoyi irin waɗannan? Sosai kuwa, in ji wata da ke kusa da shi. Sannan hankalinsa ya koma kan matar da ta soma jawabi. Kishiya ta ɗora kishiya ta ruwan zafi ta kuma kai mata ta yi wanka ko share ɗakinta. Ba wata sabuwar al'ada ba ce. Al'adar mu ce da daɗɗiya da maza suka sauya mana. Duk namijin da matansa suka fiye kishi, to ya binciki kansa. Ba ni ce marubuciyar ba, amma dai ina da yaƙinin cewa Muktar zai kasance mai adalci da yake da ƙoƙari wajen haɗa kan iyalansa. Baya bambantawa a tsakaninsu ta yarda har ɗaya daga cikinsu za ta bari kishin ta ya bayyana. Muddin dai mace bata kasance jahila ko marar tarbiyya ba, duk kishinta, kyautatawa da adalcin mai gidan kan yi tasiri wajen rage kishin, wanda ba zai yiwu a ce an kawar da shi kwata-kwata ba. Shi yasa yake da matuƙar muhimmanci a bar mu mu je makaranta ta al'ummar nan in ban da aure ba abin da kuka zaɓa mana. Kun ce shine fiye da komai. To ilimin zaman auren fa. Matan Muktar suna da ilimi wanda yake shine ginshiƙin tarbiyya kuma gishirin zaman duniya. A daina danne kowanne haƙoƙinmu. Mazaje, Ko ba kwa son gidanku a zauna lafiya? Ta faɗi da ƙarfi, ita ma aka tafa mata. Matan da ke wurin wasu na faɗar, wallahi in za a bi gaskiya wasunsu ba sa so. Da yar hayaniya da muhawara tsakanin maza da mata cikin raha aka watse taron lafiya. Wannan taron an yi shi ne a garin Argungu a wani bikin zagayowar ranar mata ta duniya da aka shirya.